Da ciwo a rayuwata. Babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Sunkuyar da kanshi ya yi cikin natsuwa ya sumbaci bakina. Tare muka zauna muna ciyar da juna abinci, har muka ƙoshi. Wanka ya nuna min yana son yi, muka shiga banɗaki na haɗa mishi ruwa. Yola, zaune suke a gaban wani malami, cikin natsuwa ya gama zane jikin ƙwai da rubutun ajami. Sannan ya ɗauko ruwa a ƙwarya yana zana alƙalamin shi a kai. Sai ga Uwaisu a ƙasan ruwa. Addu'a ya fara, can sai ga guguwa ta tashi a gaban ƙwaryar. A hankali ya sako kanshi ya fito ya ce, "Malam Kasimu, me zan maka?" "Babu abin da za ka min wanda ya wuce ka ɗauke Amratu daga Sadiq, shi ne muke buƙata, ka ga ka mallake ta kenan," in ji Malam Kasimu. "Matuƙar suna tare da juna zai yi wahalar faruwar hakan. Sannan ba zan ɓoye muku ba, yarana ba za su yafe min ba. Idan kuma Imran ya ji haka shi ma rugurguza ku zai yi. Sadiq namijin gaske ne. Kenan ba za ka yi ba. Kuma na san kai ne za ka iya wannan aikin. Ka ga dubi wancan jan madubin." Nuna mishi Malam Kasim ya yi. Hoton Nuwaira da Fauzan tare da Fatahiyya. A fusace Uwaisu ya juya cikin bala'i. Dariya Malam Kasim ya yi ya ce, "Umarni na baka ko kuma rayuwar yaranka?" Ihu ya tsala tare da fashewa da kuka ya ce, "Kar ku musu komai, zan yi yadda kuka ce. Amma wallahi ɗaya daga cikinsu ta samu matsala." Kallon hari ya yi da Nana da Hajiya Salma ya ce, "Tabbas za ku mutu." Dariya Malam ya yi ya ce, "Ka ɗauke ta, zan sake maka yaranka." Rufe ƙwaryar ya yi sannan ya ce, "Mun gama da batun kishiyar jikarki, sai batun ciki. To gaskiya sai an zub da wani cikin, ita za ta samu. Ku je ku dawo nan da wata 2, shi yaron yana da ƙashin arziki kamar ubanshi. Matuƙar kuka yi gigin taɓa shi, ku ne za ku wahala. Ku yi ƙoƙarin nema mana mace mai ciki, idan aka zub da nata ita za ta iya ɗaukar ciki." "To Malam Kasimu mai nasara, ga kafin alƙalami." Suka ajiye mishi kuɗi mai yawa suka fita. Bayan ya fito wanka na taya shi goge jikin shi, sannan ya saka kayan shi ya fita. Ni ma cikin gida na shiga na samu har an gama fate, zama na yi na sha sosai. Sannan na miƙe na yi sallah don an fara kiran magariba. Ina idarwa na kwanta ina azkar har barci ya yi gaba da ni. A barci ne na yi mafarkin ina ta gudu wasu mata da maciji suna bi na da gudu, sai na yi gudu sosai sai na gansu a bayana, take zan ƙara gudu. Da ƙyar na tsere musu, gaban wani rami na isa. Na juya na ga sun isko ni. Abin da bakina ya iya furtawa, "Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghis." Ban kai ƙarshe ba na ga wani irin haske ya yi sama da ni, su kuwa guguwa ta yi da su cikin ramin, ƙasa ta rufta da su. Ihun da suka ƙwala shi ya farkar da ni. Giftawar inuwar abu na gani, cikin razana na tashi na fito falo a tsorace. Duk da akwai 'yan uwana a falon bai hana ni zubewa a jikin Sadiq, wanda suke maganar komawar shi gobe. Kuka na fashe masa da shi jikina na rawa na ce, "Ina jin tsoro. Wasu sun biyo ni, yanzun na ga giftawar." Ɗib na ga durowar wani irin maciji, ba irin wanda na saba gani ba. Ihu na yi tare da ɓoye fuskana a jikin shi ina cewa Hammana ga shi nan zai taɓa ni. Addu'a suka fara min ba ji ba gani. Kamar daga sama Imran ya shigo gidan. Cak ya ɗauki Uwaisu ya yi sama da shi, suma na yi a jikin Sadiq. Girgiza ni ya fara yi amma ina na tafi. Mai da ni dogon kujerar falon ya aka ba shi ruwa ya shafa min. Ajiyar zuciya na sauke tare da buɗe idanuwana a kan shi. Kuka na saka mishi. Kafe ni ya yi da ido alamun kar na ce komai. Hannun shi na kama na ɗaura a kan cikina ina kuka na ce, "Hammana, ka min alƙawarin babu abin da zai same mu dukkanmu har da kai." Janye hannun shi ya yi cikin matsanancin kunya ya juya min idanuwan shi. Alamun ban ga mutane ba ne. Kuka nake amma yana min haka. Ban san lokacin da na juya musu baya ba. Ina cike da kunya. Miƙewa ya ce musu babu komai insha Allah. Sai da safe ya yi musu. Yana fita ai kuwa Mubarak da Yaya Abbas suka sako ni a gaba da zolaya. Mubarak ya ce, "Ni kam na ga ta kaina. Adda Amra, yaushe kika zama mara kunya haka?" A gaban su Nanna da Baffa. Juyawa na yi na kai mishi duka cikin shagwaɓa na ce, "Baffa, ka gan shi ko yana tsokana ta." Dariya Nanna ta yi ta ce, "Kai tashi ka tafi gidanka, mun gaji da sa mana ido da kake yi." Gwangwaɓa kai ya yi, tsagal na miƙe na ce, "Ni kam a nemo min gari da siga da kuma gyaɗa shi ne hukuncin." "Allah ba ki isa ba, ni gidana zan tafi." Ai kuwa na saka masa rigima gari zan sha. Dole ya tafi siyo min.
Hira muka fara wanda akasarin shi na matsalar da nake fama da shi ne. Can ya dawo don neman rigima na ce shi zai haɗa min. Yana gamawa ya miƙo min na sha sosai. Miƙewa na yi na wuce ɗakin Nanna na yi wanka da sallah. Rigar barcina da na siyo a Saudi na ɗauka na saka, yayin da na bulbule jikina da turare da humra. Sannan na ɗaura after dress a kai na yane kaina da gyale. Na fito daga ɗakin na wuce ta falon Baffa da ke babu kowa. A hankali na tura ƙofar. Yana zaune a gaban laptop har na manta da akwai shi ba dole ba, tun da na same shi na manta da komai. Da yake ɗakin babu haske sai na kwamfuta, da ƙaramar murya na yi sallama. Bai ɗago kanshi ba ya amsa. Hawa gadon na yi na shiga ɓalla botir ɗin rigana, ya yi wurgi da ita. Sannan na kwanta a bayan shi ina sauke ajiyar zuciya. Ƙasa-ƙasa na ce, "Hammana barka da aiki." Jiyo ni ya yi muna fuskantar juna, sannan ya maida kanshi a kan aikin da yake yi. A nan na kwana wajen shi. Washegari barci nake ji sosai a lokacin da ya shirya. Ina idar da sallah barci ya gaba da ni. Cak ya ɗauke ni sai gado ya gyara min kwanciya na. Sannan ya kintsa kayan shi ya zauna ya rubuta short note. Ya zo daidai fuskana ya sumbace ni ya ce, "Zan yi missing ɗinki my pinky darling." Miƙewa ya fita. Juyawa ya yana kallo na, cike da damuwa. Ji yake kamar zuciyarsa ce ya ajiye a gurin. Sam sai ya ji ba daɗi for the first time. Haka ya dawo ya yi min addu'a sannan ya fita da ƙwarin gwiwa. Ta ƙofar waje ya fita ya ba da escort ɗin shi kayan shi ya koma ciki, ya yi musu sallama, inda ya ce wa Baffa, "Na bar ta ta yi kwana 2, nan da wata guda zan dawo ɗaukar ta." Ƙin yarda Baffa ya yi amma Sadiq ɗin ya nuna masa ai zai yi tafiya ne shi ya sa gidan da muke ba kowa, ga yanayin da nake ciki. Haka suka amince. Godiya ya yi musu sannan ya fita. Ƙofar ɗakin baƙin ya kalla sannan ya sauke ajiyar zuciya. Ya shiga motar da suka buɗe sannan suka bar gidan. Ƙarfe 12:30 na ji ana taɓa filo. Na buɗe ido a hankali. Da yayuna mata Anty Momi da Anty Adama sai Anty Rahama. Tura musu baki na yi na ce, "Wai meye haka mutum ma ba za a bar shi ya yi barci cikin salama ba?" Kallon juna suka yi suna mamakin yaushe na yi bakin magana haka. Cikin barci na tuna ina yake. Take na buɗe idona tare da warewa a kansu. Zumbur na miƙe na zauna ina raba ido na ce, "Ina Hamma Sadiq yake?" Sake mutuwa suka yi da mamaki, musamman da suka ga kayan jikina. Anty Momi da bata da haƙuri kamar haihuwar Inna Wuro ta shiga tafa hannunta. Idanuwanta ƙur a kan ƙirjina ta ce, "Amratu, yaushe kika lalace haka? Wato daɗi miji shine har da saka rigar shi da wandon shi. Idan na fahimta a nan ɗakin kika kwana." Ai ban saurari me za ta ce ba na yi hanyar banɗaki na duba baya nan, kuma a gigice nake fa. Ai waje suka ga zan nufa Anty Adama ta riƙo ni ta ce, "Ba ki da hankali ne haka za ki fita?" Kukan da ban tsammaci zuwan shi ba shi na ji na ce, "Eh ba ni da hankali a kan shi na haukace. Kin san me ya sa mun ɗanɗana hauka nake ji, me ya sa kuka bar shi ya tafi? Na shiga uku na lalace za su kashe min ɗan marayan miji." Duk sai jikinsu ya yi sanyi. After dress ɗina Anty Rahama ta sa min. Ina kuka duk sai na ba su tausayi. Rungume ni Anty Momi ta yi muka fito falon Baffa, inda duk 'yan uwana suke da matansu da yaransu. Kasancewa ranar Lahadi ne. Da sassarfa na isa jikin Baffa ina wani irin kuka na ce, "Baffa, ka ce ya dawo. Ba su da imani, wallahi za su cutar min da shi. Baffa bai da kowa sai kakan shi. Yaro ƙarami ya girma cikin maƙiya. Baffa idan wani abu ya same shi mutuwa zan yi. Kakar shi amanar shi ta bar min. Ni kam ba za ku kira min shi ba ne? Ko don uwata ba ta raye ne? Wayyo Allah na mutu na lalace. Hello my baby doll." Abin da ya doki dodon kunne na kenan. Cikin kuka na riƙe wayar na ce, "Abubakar Sadiq ɗina ne, Hammana ne, ka yi min magana." Back to Yola. Kuka na saka mishi kamar wata ƙaramar yarinya. "Ok ki yi shiru kin ji, zan zo na ɗauke ki, wata guda kawai za ki yi." "What, kana da lafiya kuwa har wata? Wallahi ba zai yiwu ba, ni nan da sati 2 zan dawo." "Haka kawai kalan ka je su baka guba ka ci? Ka dawo min ni ba na son tafiyarka." Ji ne ana ɗaga ni daga durƙushen da nake. Kallon Anty Momi ne cikin neman rigima. Tura ni ta yi ɗakin Nanna ina shiga na yi wa ɗakin ki. Na zube a saman gadonta na cusa kaina cikin filo. Kuka na saka masa. Shiru yayi yana sauraro na a cikin natsuwa ya ce, "Idan da za ki ji yadda kukankin nan yake taɓa ni da wallahi ba za ki yi min ba. Amma sam ba ki lura da haka ba. Ni na isa estate tun 12 saura.
Sannan ni yanzu ba na buƙatar kukanki. Addu'a kawai za ki taya ni da shi, shi ne gatan da za ki yi min, kin ji ko? Ina kewarka, kuma insha Allah zan maka. Zan yi missing ɗinka. Amratu, don Allah ki bar ni haka kar ki lalata min rayuwa. Wanda kika yi ya isa za ki kashe ni da wannan nishin naki. Ai wallahi baka ji komai ba don sai na hana ka sukuni. Wayyo Allah, sai na faɗa wa Inna Wuro kin tsotse ni baki ɗaya babu ruwa a jikina. Wani irin nishi na sauke na ce, Me kike so, hot milk? Kai mana, idan ba kai ba wa zan so, my lollipop? Ka yi tunanin a haɗa hot milk da lolly a guri guda me zai ba da? Don Allah bar ni na yi aiki don ina ofis ɗina estate kuma akwai jama'a waje suna jira na. Iska ya huro min ta cikin waya. Take na saki wani irin dariya wanda yake ɗauke da tsantsar kirsa da kisisina na ce, Lollipop baka ce komai ba, me kake nazari ne? Ba na nazarin komai, 'yar mutanen Bauchi za ta sa ni hauka a ofis. Kin san abin da kike min nan yana ɗaga min hankali, kuma kina nesa da ni, balle na zo na rarike ki. Mun jima muna fira kafin muka yi sallama. Riga da siket na saka tare da shafa mai. Sallah na gabatar, ina idarwa na fito falo. Cikin matsanancin kunya na gaida Baffa da Nanne. Sai yayuna duk na bi su da gaisuwa, nan ƙannena suka gaishe ni. Cillawa Sadiq wayar shi na yi, tare da kwanciya a kan tuntum ɗin da Baffa ya ɗaura hannun shi. Idanuwana a lumshe na ce, Mubarak, ina son burger. Idan babu to ka haɗa min da ice cream mai chocolate. Please ka yi sauri ina jiran ka, kar ka ɓata lokaci. Amma ka shiga ɗakin baƙin nan akwai tarkace na ka kawo min. Kafin na gama maganar har barci ya yi gaba da ni. Kallon mamaki suke min. Rashin haƙuri irin na Anty Momi ta kai min duka
Cikin masifa ta ce, ƙaniyarki. Miƙewa zaune na raurau ne da fuska na kalli Yaya Abbas na ce, babban yaya ka ganta ko? Duk suka kwashe min da dariya. Cikin sauri Mubarak ya miƙa min wayar da ya ɗauko min ƙirar iPhone. Ɗaga ta na yi na saka a kunnena na ce, na gode, Allah ya biya maka buƙatunka na alkhairi. Tambaya na yayi da na ci abinci? Na girgiza kai na ce, na ma fasa cin burger ɗin, zan sa a yi min alalen gwangwani da kunun tsamiya. Ya yi maka? Good girl. Sallama muka yi da shi. Sannan na kafe Anty Momi da ido ina kallon ta na ce, ni dai ku san yadda za ku yi da ni don alalar gwangwani zan ci da kunun tsamiya. Tsira min ido suka yi duk suka ɗauke wuta. Kallon Nanna na yi cikin ɓata fuska na ce, Nanna yunwa nake ji. Mai aikinta ta kira mai suna Zulai akan ta yi min alale da kunun tsamiya. Kwanciya ne barci na ɗauka na a hankali hira na suka fara cikin nuna sauyawar da na. Can cikin barci na fara jin murɗawa. A hankali na soma yunƙurin amai. Kafin ka ce wani abu na fara amai. Sosai duk 'yan uwana suka rufu a kaina. Na yi amai babu komai a cikina. Da ƙyar ya tsaya. Allah ya sa ba a jikina ne ba. Duk suka ruɗe. Kunun tsamiyar aka kawo. Kafa kai na yi sai da na ga babu komai a kwaf ɗin duk da zafin da yake da shi. Jingina na yi. Amma kun je asibiti ko? Tambayar da Yaya Abbas ya yi min kenan. Gyaɗa kai na yi. Anty Momi ce take share ƙwalla tana kallo na ta ce, sannu Amratu, Allah ya raba lafiya, sannu. Miƙewa ta yi ta bar falon. Kowa ya san ba komai ba ne ya sa ta wannan kukan sai tuna innarmu. Tunda na sha kunu na sa Mubarak ya fitar min da jakkuna duk na raba musu tsarabarsu. Muka buɗe hira. Sai da aka kira sallar la'asar muka yi sallah a falon. Bayan mun idar muka kafa hira. Ni kam na zama ɗurau, don zamanmu kafin sallar magariba na ci abinci ya fi a ƙirga. Har suka watse zuwa gidansu. Da dare kuwa muka sha hira a bidiyo call, inda nake sanye da boxers ɗin shi da kuma half vest na jiƙa gashina, ruwan na bin jikina. Girgiza kai yayi tare da cizon lips ɗin shi yana kallo na. Dariya nake masa wanda ina yi jikina na ɗan girgiza, inda hankalin shi ya fi raja'a. Mu kwana lafiya ya ce mun. Kashe wayar ya yi. Yola. Lokacin da ya bar Bauchi to Gombe tare da Imran. Kiran gaggawa aka yi wa Imran wanda ya sa suka yi bankwana ya ce, ka ci gaba da addu'a ka kuma kau da kanka ga duk abin da za ka gani, ka yi haƙuri. Yana gama faɗar haka ya fita ta saman motar. Sun isa Gombe 10 na safe. Bayan mintuna 30 jirgin Yola ya ɗaga, inda suka sauka a birnin Kyawawa. Kai tsaye motar suka wuce da shi kamfanin Lamiɗo.
A nan ya samu baƙin da suka zo neman ya yi musu aiki. Lokacin da aka buɗe masa motar ya fito, sanye yake da wani suit mai masifar ɗaukar ido, ya ƙara cika da haiba, ga wani uban kwarjini da ya ƙara. Sanyo ƙafar shi ya yi ya fito ya manna farin gilas ɗin shi a fuska. Da yawa mutanen da suka zo domin shi suna zaune, baƙin ciki ya ishe su, na suna ji suna gani za su rasa aikinsu don 'yan kwangila ne. Ganin shi ya fito a mota take duk suka miƙe. Cikin kamfanin ya kusa kai kan shi sai ga shi ina faɗin ga CEO ya dawo. Alhaji Bilya da su Uncle Aminu da sauran iyayen shi duk suka fito, yayin da wasu dawowar shi ya yi musu daɗi, wasu kuwa baƙin ciki ne. Gwara Alhaji Bilya nashi ido da ido ya ce masa, "Kafiri ba ka mutu ba?" Dariya ya yi sannan ya ce, "Sirikina idan na mutu kai ma rayuwar ba za ta maka daɗi ba, kawai mu ci gaba da fafatawa, gara kai, fuska ɗaya nake ganin ka da shi, sauran wanda suke fatan mutuwata kam ai fuska uku gare su, kawai manta zan ci gaba da neman kariyar Allah sirikina. Ban da abinka, ko asarar biliyan 300 da na ja muku, ai ba za ka yi fatar mutuwata ba, amma ba damuwa ne. Ba ni nake tsoron mutuwa ba a yanzu kuwa ai gudun mutuwa ba nawa ba ne. Almustapha Lamiɗo ya tafi ya bar baya, bayan ma zai tafi ya bar baya, ka ga babu batun rubda ciki a kan dukiyar ɗan marayan zaki. Yana gama faɗin haka ya wuce ofis ɗin shi, a nan ya samu tulin files, zama ya yi aka shirya mitin. Kafin shiga mitin ɗin ne na kira shi muka sha soyayyarmu. A gurin mitin ɗin ne Aminu ke mitar ya san yana raye, shi ne bai dawo gida ba. Saka hannun shi ya yi duk biyu a fuska ya ce, "I to, idan na dawo suka ƙarasa ni fa?" Au dama ka ce ba ka shirya yaƙi ba yaro, bayan kuma su ɗin suna shirye a kodayaushe yarona, inji Aminu. Uncle kenan, ai ja da baya a gurin rago ba tsoro ba ne ba, shirin yaƙi ne sosai. Da yake an gama mitin don baƙin har sun fita. Miƙewa Aminu ya yi ya ɗaga kafaɗar Sadiq ya ce, "Gaskiya yarona ka sake shiri, don za su iya dawowa. Fatana ko da za su dawo kar a yi biyu babu, don ba na son rasa ka kamar yadda na rasa ɗan'uwana." Yana gama faɗar haka ya fita abin shi. Wayar Alhaji Bilya ne ya ɗauki ƙara. Ganin ya miƙe wayar ta faɗi sikirin ɗin wayar yana sama, Sadiq ya saka hannu zai ɗaukar masa, ya yi maza ya ɗauki abin shi ya fita. Abin da yake kan wayar shi ne ya ba shi mamaki. Shado. Shiru ya yi har Bawa da Hamidu suka kalle shi, cikin mutuwar jiki suka ce, "Allah yana tare da mai gaskiya." Murmushi ya yi musu suka fita. Yana zaune sai ga Uncle Aminu ya shigo cikin sanyin jiki ya zauna, kamar zai yi kuka. Can ya fashe da kuka ya ce, "Sadiq na damu da kai ne kuma raina ya ɓaci. Da ka san kana raye me ya sa ba ka dawo gida ba? Ka san irin asarar da muka tafka kuwa? Amma ba damuwa, tunda Allah ya kawo ka, ka sa ido a kan Bilya da Bawa don ina zargin su." Yana gama faɗin haka ya yi waje. Da wutsiyar ido Sadiq ya raka shi yana nazarin maganar shi. Ƙarfe 4 aka tashi, kai tsaye gida ya wuce inda ya samu gidan maƙil da iyayen shi mata. Zama ya yi suka gaisa, sun yi masa jaje kafin suka bar gidan. Ɗakin shi ya shiga ya sauya kayan shi, sannan ya tafi. Shigowar Nana ɗakin ne ya sa shi ɗaga kanshi. Jingina ta yi da ƙofar ɗakin tare da jan igiyar rigarta. A hankali ya sauka ƙasa. Zuba mata ido ya yi take hirarmu ya dawo masa. Tsigar jikin shi ne ya miƙe. Cikin ko-in-kula ya kau da kanshi ya ci gaba da abin da yake. Gaban shi ta je ya juya mata baya. Ita ya dace ta yi fushi amma sai ga Sadiq har da juya baya. Rungume shi ta yi tana goga mishi ƙirjinta. Juyo ta yi cikin fusata amma ganin ta ta sa shi ya haɗiye fushinsa ya ce, "Kin ga my sister, ba lalle ba ne na iya gamsar da ke don ba ni da lafiyar gamsar da iyali. Idan kuma ba ki gamsu ba, ba lalle ba ne ki samu ciki da ni ba, don ƙwayoyin halittana sun mutu, ba za su iya ba da ɗa ba." Ba ta fahimci maganar ba, ita dai kawai a ɗaura ta network. Ganin tana kamo masa inda bai aike ta ba, dole ya bi Yarima ya sha kiɗa. Rabin hankalin shi da natsuwar shi na can gurin zuciyar shi. Ba ƙarya yau a karon farko da ya yi tunanin 'yar guzumar shi. Ita kam ta samu yadda take so, don ya gurje ta an daɗe ba a haɗu ba. Shi ma ba laifi. Sadiq da wulaƙanci yana gama more ta ya ce, "Maza ki kwashe wannan kayan ƙazantar ki yi waje, kuma ki ciro wani zanin gadon ki shimfiɗa min." Kamar za ta yi kuka haka take ji. Da dare rufe ƙofar shi ya yi, inda ya sha hira da ni.
Bayan kashe wayar ne ya shiga juya wani abin wasa wanda yake ɗauke da kaloli daban-daban. Ƙarshe ajiyewa ya yi ya ɗauko tab ɗin shi ya shiga games. Da ƙyar ya yi barci. Washegari ya tashi shi da kanshi ya yi abin karyawa ya fita. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin.